Aminu ya busa turmi na farko tsakanin Dogon Shafshaf wanda ya farmaki Bahagon Umaru a jihar Sokoto da Dogon Bahagon Mai Takwasara, wato wanda a baya yake Dogon Carki ya koma Gurma ɗaya koma Dogon Bahagon Mai Takwasara a wannan fafatawar, wanda bayan farmake Bahagon Umaru da ya yi, wannan shine turmin dambe shi na farko. Dogon Shafshaf shine hannu mai kallo, gajeren wando baki, wato hannun hagun mai kallo, gajeren wando baki, da kuma Dogon Bahagon Mai Takwasara da yake da gehen daman mai kallo da kuma wando kalar ruwan ƙasa a wannan fafatawar, wanda har yanzu dai ba wanda ya kai farmaki tsakanin su. Dogon Bahagon Mai Takwasara, Dogon Bahagon Mai Takwasara, Dogon Shaf Shaf, Dogon Shaf Shaf da ya bar tarihi a jihar Sokoto, wanda shi ne farmaki Bahagon Umaru sai da aka ɗauka a wannan lokacin, wanda 'yan dambe na ɓangaren Gurmaɗa, za mu ce na jihar Sokoto, suna fusaci da shi da magoya baya sakamakon irin ɓarnar da ya musu a jihar Sokoto. Alhaji Yunusa mai agogo da gilas Marisuwa, ga gwanin kai taka Dogon Shafshaf. Alhaji Usman mai kifiyan gaya bace Lagos. Alhaji wato baban gida Saba Bari Zamfara Kwata, wanda a ya laɓe ya sauya wurin zama, wanda kuma shi sai ka rasa wani gida yake. Bahago Umaru nashi, Bahago Wasa nashi. To ga dan nan dai Musa na Garba maganin babban sa, wato ga dan nan dai Dogon Shafshaf shi ne ke da a kan shi da wando kuma da guntayen safa a ƙafafun shi.
Wannan wasa bai ba da kyau.
Wato wannan wasan dai bai ba da kyawun kallo ba, wanda ya ce an kallo ganin har yanzu ba wanda ya kai farmaki tsakanin su. Wataƙila alƙalin Aminu sai ya ba su katin gargaɗi a wannan fafatawar, wanda har yanzu dai ba wanda ya kai farmaki. A ga dukkan lama Dogon Carki ko ce Dogon Bahagon Mai Takwasara. To wataƙila alƙalin Rakiya Aminu sai ya ba alƙali da Rakiya Aminu ya dawo da sunan fafatawar turmi na biyu, wanda ya ba su lokacin da ba su buga wasa ba. A daidai wannan lokacin yake faɗa musu cewa wannan katin gargaɗi ne na saboda turmi na farko da suka yi ba kisa, ba wanda ya taso, babu wanda ya kai farmaki. Kuma yana tabbatar wa Dogon Bahagon Mai Takwasara cewa ya kakkaɓe hannun shi, saboda idan har ya kuskura ƙasar da ya taɓo ta taɓi Dogon Shafshaf, to za a ba shi katin gargaɗi na biyu, kuma zai zama katin kora kenan, red card a turance, katin da yake na kora a wannan fafatawar tsakanin su. Wato Dogon Shafshaf, Dogon Shafshaf ya farmake shi da yana ta 18, ya farmake shi. Alhaji Yunusa mai agogo da gilas mai rasuwa, ga gwaninka ya taka, ga gwaninka yana tambaya akwai a daidai wannan lokacin. Wato ya dawo kamar yadda ɗan moya yake tambaya, ni ma na wannan fakabar tamu nake cewa ya dawo. Alhaji Yunusa mai agogo da gilas, ga gwaninka ya yi banna. Dogon Shafshaf ya bagon Alika Oje da kuma Shagon Jan Wuya da Shagon Bagon Alika Oje, bayan da Dogon Shafshaf ya shashabe Dogon Bagon Mai Takwasara. Shagon Jan Wuya, Shagon Jan Wuya da Shagon Bagon Alika Oje, wato su ne suke wannan babatawar. Alhaji Usman mai kibiyan gayu a bato Lagos, kibin ka ya fi nama daɗi. Musa na Garba maganin babban sa sabon garin Gobir, ga gwanin ka ya taka. Alhaji baban gida Saba a Bari Zamfara Kwata ya ce a yi wasa lafiya. Kai, Shagon Jan Wuya, Alhaji Usman ya kwakwa da gilas mai suwa, kai, ga gwanin ka ya taka. Shagon Jan Wuya, Shagon Jan Wuya, Shagon Jan Wuya, Shagon Jan Wuya. Wato a wannan babatawar da Jamilu Jamas ake wannan gumurzun, wanda muka ce mu dai da ni na gidan dare iya kan mu ɗauko muku, mu gwada muku yadda yake fafatawa, mu sanar da ku a wannan gumurzun. Kai, Shagon Jan Wuya, Shagon Jan Wuya, ba kwali kawo ce, shagon ba kwali kawo ce, kawo ce, jan wuya, jan wuya, kawo ce, kai, jan wuya, wato jan wuya, wato Jamas. In ka kula wannan babatawar, za mu iya cewa ana 50-50 dukkaninsu, kowa ya ji wani. Wato an ɗauki kiɗin Bako Umaru, kamar yadda na ji ina ji ana cewa ya gudu, ba guduwa ba, ya je ne ya gaida iyaye dawo.
A wannan lokacin.
Wato ka san cewa idan ɗan dambe ya haɗu da wata mummunan ibtila'in farmaki, yakan je gida ne domin ya kyakkyawan shiri, kamar inda Bago Umar wanda muke tabbatar da gobe insha Allah yana wannan gida inda zai wa shagon Bago Alkawaji kariya. Shaf shaf ya yi shashaf ya wuce inda shagon jan wuya shi da ke tsaka mai wuya, shagon Bago Alkawaji yake tsaka mai wuya, wanda masu iya magana suka ce Allah fitar da haidi daga roƙo. Shagon Bagon Alkawaji, shagon Bagon Alkawaji ya taka wuta, shagon Bagon Alkawaji ya taka wuta karo da biyu. Shagon Bagon Alkawaji, shagon Bagon Alkawaji ya killace shi da daga sakwara dan Lagos a da'ira ta 18. Wannan mummunan kai ne wanda aka jera Guramada har sau biya yammacin gidan nan.
Wato yayin kakula rana ce ta arewatawa, wanda arewa bayan da dogon shamshar ya yi mugun ɓanna bayan farmaki Bago Umar da ya yi, kuma a wannan lokacin yau ya buge dogon Bago Mai Takwasara. Shagon jawaya shi ma ya sumar da shagon Bago Alkawaje, wanda biyar shi ya in kakula sau da kafa har ya farmake shi. Wuta wuta Bago Aliyaro, kuma shagon Alhaji Baban Gida Asara bari, wanda yake shi ya tara uwayen gida. Kai, Bagon Sha'aike, Bagon Sha'aike, wato shi ne da hula a kan shi kalar bulu da wando baki. Wato Bagon Sha'aike, wato ɗan ne wanda ya tsararre ne, ya farmake garkuwar kurma a jihar Katsina. Wato kenan Bagon Sha'aike, wato shagon wuta wuta wanda aka fi sani da Mai Sallah, kuma shagon Jamilu Jamas, Alhaji Baban Gida Saba Bari, Alhaji Yanusa mai agogo da gilasa Marisuwa, Usman mai kifin gaya bato Lagos, kifin kafin na Maradi, Musa na Garba maganin babban sa sabon garin Gobir, Musa na kai, wato Bagu Shake, Bagu Shake, Bagu Shake, Bagu Shake, kai, wato Jamas, wannan damben ya tsiya ce. Wato Bagu Shake, Bagu Shake, Bagu Shake ya bar make shi, sai dai alƙali yake Aminu. Wato a wannan babatawar Bagu Shake, wanda magoya baya na wani ɓangare suna ta kowa suna daga alƙali yake hannu, amma dai ga babatawar nan, wato Alhaji Baba Gida Saba Bari, Alhaji Yanusa mai gogo da gilas Marisuwa, ga gwanin ka Bago Shake, ga nan ne Bago Shake, Bagon Shake. A daidai wannan lokacin da Dambe Africa News shi ma yake ƙoƙari ya ƙara ƙara wato biyan 'yan kallo yadda za su gani garau garau. Idan kun kula da wannan ɗauka ta ƙara sauyawa, za ku ga dambe ya ƙara fita kamar yadda kuke so ku gan shi. Wato a wannan damben tuni da aka riga wato aka kirmice. Shagon wuta wuta, shagon wuta wuta, ya Mai Sallah a hannu, a kama Mai Sallah ɗauki. In ka kula wani babatawar Mai Sallah wato yana neman Jamas, yana neman hanci shi wanda ya lalaba ya ji shi ko hanci shi yana da ko ya fita a wani babatawar Mai Sallah, Mai Sallah, wato a wani babatawar Bago Shake, Bago Shake ɗan dambe ne wanda yake a tsararre.
Ali da tsakiya Aminu zai da su fafata don batun da biyu. Mai Sallah ya nuna iya ƙoƙari a wannan wasa, kasancewarsa na ɗan damben matashi ya hake wa ƙwararren ɗan dambe Bagon Sha Aike daga ɓangaren Jamus. Tuni alƙali da take ya busa. Mai Sallah kari gaba, farmaki gaba, Bagon Sha'aike na aunawa. Usman Mai Kifi Gayu Abutuwa Lagos. Alƙali da take na nuna cewa turmi biyu za a yi rak. Mai Sallah, Bagon Sha'aike, Mai Sallah ya koma da makariya. Mai Sallah, Bagon Sha'aike, Bagon Sha'aike, Mai Sallah, Mai Sallah, Bagon Sha'aike, Mai Sallah, Bagon Sha'aike. Mai Sallah na amfani da ƙafa. Bagon Sha'aike, shiga mai kyau. Mai Sallah, Bagon Sha'aike Mai sallah, mai sallah, Bago Shaike yana ɗauki ba daɗi, yana ƙafa. Bago Shaike, mai sallah, wato mai sallah ya nemi ƙafarsa ya rasa, kamar da turmi na farko ya nema hancinsa ya rasa. Alƙali da tsaki ya ce babu komai, in ka gaji ka gaji, a busa.
'Yan wasa na kan layi su gyara. 'Yan wasa waɗanda akan layi su gyara. 'Yan wasa waɗanda akan layi su gyara. To, haka dai. A gyara, alƙali kada 'yan wasa. Ai, ba hagun zanyano.
Alƙali da tsakiya.
Sanin gidan ɗan Kande, Bahagon Autan Sanin gidan ɗan Kande daga ɓangaren arewa da kuma shagon bansa suna shi Bahagon Sani, Bahagon Autan Sani, wato yana zo cewa wannan babatawar. To ga duka alama wannan damben ba za a jima ba, za a ne a kwashe nan da nan. Alhaji Baban Gida Saba Bari Zamfara Kwata, Alhaji Usman mai kifi yan gayu Abato Lagos, kifin kafa nama daɗi. Alhaji Yunusa mai agogo, ga gwanin ka ya taka. Musa na Garba maganin babban sa sabon garin Gobir. To ga gwanin ka ya taka fa a wannan Bago Autan Sani. Kai, wato Bago Autan Sani, wato wannan dambe ne Bago Autan Sani, wato yana ci gaba da farmakashi. Alƙalin yake Aminu ya ce a ji a sha ruwa. Fafatawar tsakanin Garkuwar Shagon Idi wanda ke daga ɓangaren Gurmaɗa da dakar shi da kuma Bahago Autan Sani gidan ɗanka ne. Wato turmi na farko tsakanin su, kowa ya ci wani. Autan Sani, Bahago Autan Sani gidan ɗanka ne, Bahago Autan Sani, Bahago Autan Sani, Garkuwar Shagon Idi. Kai, wato Garkuwar Shagon Idi shi yake da wando kalar bulu da ja a wannan babatawar, kuma da dada a kan shi. Bago, wato Garkuwar Shagon Idi, Garkuwar Shagon Idi, Garkuwar Shagon Idi, Bahago Autan Sani gidan ɗan Kande. Bahago Autan Sani ɗan dambe ne da ya sauya sheƙa, wanda daga Gurma ɗaya da arewa. Kai, Bahago Autan Sani saura kaɗan ya kai shi ƙasa a daira ta 18. Alhaji Baban Gida Saba Bari. To ga shagon mun baka, Garkuwar Shagon Iri, wato shi ne shagon Alhaji Baban Gida, duk da ba Gurma ɗaya ba ne, amma dai ga shagon mun ba shi daga Gurma ɗaya. Alhaji Nusa kai za mu ba Bahagon Shagon, wato ya yi taga taga, ya yi rigirgi, amma ya tashi. Kai, Bahagon Autan Sani gidan ɗanka ne. Bahagon Autan Sani ya yi rigirgi, amma ya ce na hira indiyanci, ya ce ba zan je ƙasa ba yanzu a wannan fafatawar. Wato har yanzu dai ga fafatawar na tsakaninsu. Bahagon Autan Sani gidan ɗanka ne, shagon Garkuwar Shagon Iri, Garkuwar Shagon Iri, wato Bahagon Autan Sani matashin ɗin nan ne. Bahagon Autan Sani, Bahagon Autan Sani, Bahagon Autan Sani, Bahagon Autan Sani ya zo mance ya cika wani shi iska. Kai, saura kaɗan. Wato garkuwa Alhaji Baban Gida Saba Bari, ga duka alama na ga alamun wato ya ji abin da nake cewa. Wato alƙalin yake Aminu ya ce wani dan turmi na farko tsakanin Dogon Abun Inda daga Lokobi da kuma Dogon Bahagon Zayyanu. Dogon Bahagon Zayyanu shine yake daga ɓangaren Gurmaɗa, Dogon Babu Inda kuma daga ɓangaren Gurmaɗa. Alhaji Nusa mai agogo da gilas Madesuwa, ga gwanin ka taka. Alhaji Baban Gida Saba Bari Zamfara Kwata, ga gwanin ka taka da yake na ka sauya wurin zama ya laɓe. Haka ma Musa na Garba maganin babban sa sabon garin Gobir ya ce Allah sa ai wasa lafiya, tashi lafiya. Usman mai kifi yan gayu Abato Lagos, kifin ka yafi nama daɗi. To ga gwanin ka ya taka. Dogon Abin Inda, wato daga ɓangaren arewa, Dogon Bakon Zayanu, Dogon Abin Inda har yanzu ba wanda kai farmaki. Dogon Bakon Zayanu ne ɗan mine wanda ya fito daga jihar Kano, bayan da alƙalin Bello farmake shi a damben gasar wato na sarauta. Wato Dogon Abin Inda, Dogon Abin Inda, Dogon Bakon Zayanu, dogon Abin Inda ya kai farmaki. Alƙalin yake Amina ce ba kafa ƙasa, idan za ka yi kafa ka yi ta sama. Kutumar uba, A wannan babatawa kai Dogon Bahagon Zayyanu yana ƙoƙarin ya kai shi daira ta 18. Dogon Bahagon Zayyanu, wato Dogon Abu Inda, Dogon Bahagon Zayyanu, kai, Dogon Bahagon Zayyanu ya koro shi, wato ya kawo shi daira ta 10. Dogon Bahagon Zayyanu, Dogon Bahagon Zayyanu, Dogon Abu Inda, Dogon Bahagon Zayyanu, Dogon Abu Inda, Dogon Bahagon Zayyanu ya farmake shi a daira ta 18, ya mai bugun sakwara 'yan Lagos, wato a nan SO babban lamba, jami'ar Dambe, jami'ar ta farko jihar Sokoto, a wannan fafatawar da ake yi a gidan Tambuwal kenan a jihar Sokoto. Wuta wuta Bahagon Aliyaro, kuma shagon Alhaji Baban Gida Asara Bari, wanda yake shi ya tara uwayen gida. Kai, Bahagon Sha'aike, Bahagon Sha'aike, wato shi ne da hula a kan shi kalar bulu da wando baki, wato Bahagon Sha'aike, wato ɗan namiji wanda ya tsararre ne, ya farmake garkuwar kurma a jihar Katsina, wato kenan Bahagon Sha'aike, wato shagon wuta wuta wanda aka fi sani da Mai Sallah, kuma shagon Jamilu Jamas, Alhaji Baban Gida Saba Bari, Alhaji Yanusa mai agogo da gilasa Marisuwa, Usman mai kifin gari bato Lagos, kifin kafin na Madadi, Musa na Garba maganin babban sa sabon garin Gobir, Musa na kai, wato Bahagon Sha'aike, Bahagon Sha'aike, Bahagon Sha'aike, Bahagon Sha'aike, kai, wato Jamas, wannan damben ya tsiya ce, wato Bahagon Sha'aike, Bahagon Sha'aike, Bahagon Sha'aike ya farmake shi, sai dai alƙali yake Aminu, wato a wannan babatawar Bahagon Sha'aike, wanda magoya baya na wani ɓangare suna ta kowa suna daga alƙali yake hannu, amma dai ga babatawar nan, wato Alhaji Baba Gida Saba Bari, Alhaji Yanusa mai agogo da gilas Marisuwa, ga gwanin ka Bahagon Sha'aike, ga nan ne Bahagon Sha'aike, Bahagon Sha'aike, a daidai wannan lokacin da Dambe Africa News shi ma yake ƙoƙari ya ƙara ƙara wato biyan 'yan kallo yadda za su gani garau garau. Idan kun kula da wannan ɗauka ta ƙara sauyawa, za ku ga dambe ya ƙara fita kamar yadda kuke so ku gan shi. Wato a wannan damben tuni da aka riga wato aka kirmice. Shagon wuta wuta, shagon wuta wuta, yau Mai Sallah a hannu, a kama Mai Sallah ɗauki. In ka kula wani babatawar Mai Sallah wato yana neman Jamas, yana neman hanci shi wanda ya lalaba ya ji shi ko hanci shi yana na ko ya fita a wani babatawar Mai Sallah, Mai Sallah, wato a wani babatawar Bahagon Sha'aike, Bahagon Sha'aike ɗan dambe ne wanda yake a tsararre.
Damben turmi na farko, shiga mai kyau, Kabu Dan Bici, Kabuci Dan Bici, Dan Bici dambe. Ɗauki ba daɗi, Musa na Garin maganin babban sa sabon garin Gobir, Alhaji Baba Gida Saba Bari Zamfara Kwata, Alhaji Yunusa mai agogo da gilasi bare zuwa Kabu Da Bici, shiga mai kyau, rata alƙali da tsakiya, shagon Aljani Bago Tabara, Kabu Dan Bici, Kabu Dan Bici, Aljani Bago Tabara. Kabu Dan Bici, shiga mai kyau, Kabu Dan Bici na kai shiga rata cikuna makwado, Aljani Bago Tabara, Kabu Dan Bici. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallam. Kabu Da Bici ana ɗauki ba daɗi a wannan fafatawa da ake a yammacin yau dafa.
Kafi Ɗan Bici.
Kafi Ɗan Bici rataya kai. Kafi Ɗan Bici ya ci gaba da farmakar shi a daira ta 18 a wannan wasan da ake ci gaba da wannan gumurzun. Kafi Ɗan Bici dambe dambe daga ɓangaren arewa. Kafi Ɗan Bici ya soma da farmaki a daidai wannan lokacin, wanda Kafi Ɗan Bici, wato wannan a garuka alama yau Kafi Ɗan Bici da zafin shi a wannan fafatawar. Kafi Ɗan Bici, kai jama'a, ana gumurzu a wannan lokacin. Kafi Ɗan Bici, Alhaji Babangida Saba Bari Zamfara Kwata, Alhaji Usman Mai Kifi Yan Gayu Abba Tuwo Lagos. Kafi Ɗan Bici, wato Alhaji Yanusa Mai Agogo da Gilas Maresuwa, Musa na Garba maganin babban sa Sabon Garin Gobir, ga gwaninka ya taka. Kafi Ɗan Bici dambe a wannan fafatawar. Kafi Ɗan Bici wato yana amfani da salon gogewa ta dambe, wato yana nuna gogewa da kuma wato experience. Kafi Ɗan Bici, Kafi Ɗan Bici wato shine yake da kashi 75 cikin 100 na dawa turmi na biyu da ake yi a wannan fafatawar. Kafi Ɗan Bici, Kafi Ɗan Bici wato shine ke kai farmaki. Jama'a, a tare ina wannan yake zuwa, yana zo cewa kai, wato Kafin Namiji da wannan matashin ɗan dambe Bakure aljanin shago aljanin bakun tabara, wato daga ɓangaren Gurmaɗa. Kai, Kafin Namiji, aljanin bakun tabara shine ke kai farmaki. Kafin Namiji, Kafin Namiji, Kafin Namiji, wato aljanin bakun tabara ya zo mance ya cika wandon shi da iska. Aljanin bakun tabara, aljanin bakun tabara, Kafin Namiji, kai, wato wannan turmi na biyu tsakanin su, kowa ya ji wani, kowa ya sa ana farmakawa, ana fafata. Kafin Namiji, aljanin bakun tabara, aljanin bakun tabara, wato Kafin Namiji shine ke da wula daga jerin wando. Kafin Namiji, kai, Kafin Namiji, Kafin Namiji, wato aljanin bakun tabara ya zo mace saura kaɗan wato ya taɓa ƙasa, amma Kafin Namiji tare ya yi darasa shine daga ɓangaren Gurmaɗa, kuma shi ne yake da wando kalar ruwan ƙasa, inda Bago Alasan kuwa yake arewa kuma yake da wando kalar bulu bulu bulu, baki baki, ko dauda ta mai sai haka dai koko dai. To ga dai damben nan a wannan babatawar. Alhaji ya Nusa Mai Agogo da Gilas Marisuwa, Alhaji Baban Gida Saba a Bari, Musa na Garba maganin babban sa Sabon Garin Gobir, ga gwaninka ya taka. Haka ma Alhaji Usman Mai Kilishi Yan Gayu, ko ce Mai Kifi Yan Gayu Abato Lagos, kifin gaba da yau rani. To a yare wannan lokacin da murya Jamus ta katin shaƙe, ina ganin kifin Alhaji Usman ne abe ci ba a yau. Kai, ga gwaninka ya taka. Bago Alasan, Bago Alasan, Tero ya yi tarasa. Bago Alasan, Tero, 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 Bago, wato Tero yana zo cewa ne. Tero, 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 Tero yana so ya amfani da fifikun tsayi ko gogewar dambe za mu ce. Tero, Tero, kai, wato yana irin damben shagon Jamus mai sallah. Kai Tero, wato ko su ya ji wani. Bago Alasan, Bago Alasan, Tero ya yi tarasa, wato da yake ya gurma da sun ji jiki a wani gidan. Tero, wato in ka kula jama saura kaɗan ya musa. Tero, Tero, alƙali yake ya ce ba kafa a ƙasa, idan za ka yi kafa ka tare ƙafarka, ba kafa a ƙasa. Ga damben nan ne. Tero, Tero ya yi tarasa, Tero ya yi tarasa. Bagon Dogon Shashaf, wato Bagon Dogon Shashaf, wato Tero ya yi tarasa. Bagon Dogon Shashaf, wato daga Tambuwal Local Government, inda Dogon Shashaf ya fito kenan, ƙaramar kuma mulkin Tambuwal. Kai, Bagon Dogon Shashaf, Bagon Dogon Shashaf, Tero ya yi tarasa. Tero, Tero ya kai farmaki. Kai, kai, wato ga yake ya ce ba riƙe hannun farmaki, wato idan za ka yi farmaki ba ka riƙe hannun farmaki. Alƙali na kiyaye Aminu ya sanar da shi, ya ce kar ka ƙara. Dogon Shashaf da kuma Wato Teron Yayan Tarasa. Bahagon Dogon Shasho, Bahagon Dogon Shasho, Tero Yayan Tarasa, Bahagon Dogon Shasho da Teron Yayan Tarasa. Bahagon Dogon Shasho, Bahago shi ne ke kai farmaki. Alhaji Nusa mai agogo da glass mai suwa, Musa na Garba maganin babban sa sabon garin Gobir, Alhaji Usman mai kifi yan gayu Abacin Lagos. Wato in ka kula, Tero ya yi garkuwa, ya yi salon dambe mai gidan shi Yayan Tarasa kenan, wanda haka yake gatar yake wa Alƙalin Bello. Tero, wato Tero ya yi gatari, ya yi salon dambe mai gidan shi a Tarasa, wanda idan yana dambatawa da Alƙalin Bello, in ka kula haka ne salon dambe shi a wurin fafatawar. Bago Dogon Shasho, wato a wani fafatawar alƙalin ya ce Aminu ya ce ba riƙe hannun farmaki, idan har za ka buga to kar ka riƙe hannun farmaki. Wato Bagon Dogon Shasho, Bagon Dogon Shasho, Tero ya yi tara sai farmake shi. Wato a daraja ta 18, alƙalin ya ce Aminu ya riƙe shi.